A daidai lokacin da rikicin Gabas ta Tsakiya ke ƙara ruruwa tun daga Iran, Lebanon har zuwa Yemen, Shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya fito da wani sabon tayi mai ban mamaki na tsayar da wannan takaddama da ta shafe watanni ana fafatawa. Sai dai tambaya shine, shin Rasha za ta iya daidaita tsakanin Amurka, Iran da kuma Isra'ila? A gefe guda kuma, wata gagarumar zanga-zanga ce ta ɓullo a cikin Isra'ila wanda take ƙoƙarin girgiza al'arshin Benjamin Netanyahu. Masu sauraro, waɗannan su ne zafafan labaran da ke fitowa daga Gabas ta Tsakiya a halin yanzu. Sai dai kafin ku ji cikakken rahoton daki-daki, za ku iya sauke wannan manhajar ta Subdata app wanda ta zo musamman domin warware muku matsalar data. A wannan manhaja za ku samu data tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sayan katin waya, airtime, biyan kuɗin kallon TV, TV subscription da kuma biyan kuɗin wutar lantarki wato electricity. Za kuma ku iya cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN slip da ma BVN duka application ɗaya. Ku garzaya Play Store ku sauke wannan manhaja ta Subdata app ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, a wani yanayi mai ban mamaki, ƙasar Rasha ta fito da wani tayi mai ɗaukar hankali a daidai lokacin da yaƙe-yaƙen Gabas Tsakiya ke ƙara ƙamari daga Iran zuwa Lebanon har zuwa Yemen. A wata babbar sanarwa, gwamnatin Putin ta bayyana aniyarta na shiga tsakani don kawo ƙarshen abin da ta kira a matsayin farmakin da ake kai wa Iran. Sannan a cewarta za ta taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas Tsakiya gaba ɗaya idan har gwamnatin Moscow ta samu takardar neman hakan a hukumance. Mataimakin ministan harkokin wajen Rasha wato Alexander Alimov ya shaida wa kafar yada labarai ta Izvestia ta Rasha cewa gwamnatin Moscow a shirye take ta tallafa wajen ƙoƙarin sasantawa da nufin tsayar da rikicin da ya shafi Iran, wanda wannan ya zo a daidai lokacin da take ƙara matsa ƙaimi domin samun kyakkyawan kwanciyar hankali a yankin ta hanyar amfani da sabon tsarinta na wanzar da tsaro a zirin Persian Gulf. Wannan yunkuri na diplomasiya daga Kremlin na zuwa ne a daidai lokacin da tashin hankali ke ci gaba da kawo tsaiko ga ƙoƙarin farfaɗo da tattaunawa tsakanin Washington da Tehran, inda Moscow ke gargaɗin cewa halin da ake ciki a Lebanon zai iya zama wani babban ƙalubale ga sake farfaɗo da harkokin diplomasiyyar yankin. Alimov ya kuma yi nuni da abin da ya kira a matsayin wani babban rauni a duk wata yarjejeniya da za a kulla. Yana mai cewa Isra'ila za ta iya shiga tattaunawar ne kawai a fakaice ta hanyar Amurka, wanda hakan zai kawo matuƙar ƙalubale a tattaunawar da ta shafi Iran, Washington da ma yankin baki ɗaya. Sai dai masu sauraro, wannan tayi na Rasha zai iya ba wa Moscow wata babbar dama a fagen diplomasiya kan rikicin Gabas Tsakiya, inda manyan ƙasashe masu ƙarfin faɗa aji ke fafutukar ganin sun ɗinke barakar da ke tsakanin ƙasashen. Haka kuma zai iya mayar da Kremlin a matsayin 'yar tsakiya tsakanin ƙasashen da ke tsakar gagarumar adawa da juna irin su Tehran, Washington da sauran ƙasashen yankin. Sai dai wannan shawara ta Rasha ta zo a gaɓar da ta dace, duba da cewa duk wani rura wutar rikicin ka iya zama barazana ga hanyoyin diplomasiya da a yanzu ba su gama yin karko ba, tare da ƙara dagula al'amuran yankin zirin Farisa da ma Gabas Tsakiya da tuni suke cikin rauni. Sai dai idan muka koma Isra'ila, za mu ga cewa wata guguwar siyasa ce mai tsanani ke daɗa tasowa a cikin ƙasar. Kuma a wannan karon fushin ba wai daga Tehran ko Gaza yake fitowa ba, daga al'ummar Isra'ila da kansu yake fitowa. A yan saura watanni 2 kacal a sake zaɓe a cikin ƙasar. Sai dai tuni titunan Tel Aviv sun fara cika makil da masu zanga-zangar neman sauyi. Ɗaruruwan mutane ne suke fitowa kan tituna kusan kwana 3 kenan a jere. A shekaran jiya 22 ga watan August, mutane masu tarin yawa sun yi gangami akan titunan Isra'ila domin nuna kyama ga gwamnatin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Sannan wani mai zanga-zangar ya ɗauki hankulan mutane sosai a daren, inda ya sanya kayan da suka kama da Netanyahu, yana tsaye a bayan wata taga mai kama da kafar kurkuku a ƙarƙashin wani allo da aka rubuta hoton nasara. Wanda masu sauraro, abin da za mu fahimta a nan shine bayan shafe watanni ana yaƙi tun daga Gaza har zuwa iyakokin Iran, wannan shine hotunan nasarar da 'yan ƙasarsa suka zaɓa su nuna. Sun zaɓi su nuna firaministan nasu a cikin keji, sannan mutanen da ke cikin wannan dandazo suna bayyana wa duniya ƙarara abin da wannan shigar take nufi a fakaice. A cikin su har da wata mai zanga-zanga mai suna Ruth Habstein, wanda kalamanta suka taɓa ainihin abin da ƙudurin Netanyahu ya kunsa. Cewa alkawarin da ya yi na kawo ƙarshen yaƙin da kuma kakkaɓe Hamas bai magance shi ba har yanzu. Kuma hanya ɗaya da za a bi domin ci gaba shine sake gina Gaza da kuma maido da yarda tsakanin juna. Ku ɗan saurari wannan.
Ina da babbar matsala game da matsayin Netanyahu akan batun Gaza. A ganina babu wata hanya ta warware wannan matsala face mu ci gaba kuma mu ba da dama domin sake gina Gaza da maido da amincewar juna. Sannan ina ganin hannun ƙasashen duniya na da matuƙar muhimmanci akan wannan batun. Sannan Netanyahu ya yi mana alkawarin cewa zai kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe, ya gama da Hamas, sai dai a yanzu mun fahimci cewa wannan ba ita bace mafita. Sannan ba za ta taɓa iya warware wannan rikicin ba. A nan muke rayuwa daga mu har su, dole ne mu nemo hanyar da za mu rayu da juna. Kuma wannan shine babban burinmu a watanni da kuma shekaru masu zuwa. Ba zai zama abu mai sauƙi ba, amma tabbas za a warware matsalar ba ta hanyar shafe Gaza daga doron ƙasa ba. Wanda masu sauraro, a yanzu haka matsin lamba na daɗa yi wa Netanyahu yawa a ɓangaren da ya fi masa zafi, wato ɓangaren ƙuri'ar zaɓe. Binciken ra'ayin jama'a da aka gudanar kwanan nan ya nuna cewa a yanzu jama'a suna komawa goyon bayan jam'iyyun adawa da ke ƙalubalantar jam'iyyar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Tsohon Firaministan ƙasar Naftali Bennett, wanda ya fito a matsayin babban mai ƙalubalantar Netanyahu, ya zama shine a gaba fiye da Netanyahu a yanzu. Sannan kuma akwai wani tsohon babban hafsin sojan ƙasar wanda shi ma a yanzu yana samun gagarumin goyon baya tare da ra'ayin jama'a sosai. Wanda saƙon da wannan alƙaluma ke nunawa a yanzu a bayyane suke ƙara cewa ba lallai Netanyahu ya sake komawa kan kujerarsa ba. Wanda wannan zaɓe na Isra'ila za a gudanar da shi ne a 27 ga watan Oktoba, inda za a gwabza tsakanin Netanyahu da abokan hamayyarsa da kuma 'yan majalisu da ma sauran masu mukamai a ƙasar. Sai dai a wajen Netanyahu ƙalubalen ya fi maganar faɗuwar zaɓe. A yanzu yana riƙe mulkin ƙasar ne a daidai lokacin da ake fuskantar matsin lambar zanga-zanga a kan tituna da kuma ƙarin zazzafar gaba a tsakanin 'yan jam'iyyar ƙasar. Sannan matsin lambar da ke kansa bai tsaya akan iyakokin Isra'ila kaɗai ba. A yanzu haka hukumomin shari'a guda biyu daban-daban na neman Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ruwa a jallo. Sannan na baya-bayan nan ya fito ne daga cikin wata ƙungiyar tsaro ta NATO da kanta, inda ƙasar Turkiyya ta ba da sammacin kamo shugaban Isra'ilan a matakin ƙasa da ƙasa da kotun ƙasar. Wanda wannan ya zo ne sakamakon harin da aka kai wa jiragen ruwa na Global Sumud Flotilla. Wato wannan tawagar ta masu taimako da suka shiga jiragen ruwa suka tafi Gaza domin kai agaji. Babbar kotun hukunta laifuka ta 11 da ke Istanbul ce ta ba da umarnin kamo shi a matsayin wani ɓangare na gagarumin binciken manyan laifuka. Kuma tuhume-tuhumen da ake masa ba wai ƙanana ba ne, sun haɗa da kisan kiyashi, laifukan cin zarafin bil'adama, azabtarwa, gagarumin fashi, lalata dukiya, yin awon gaba da jiragen ruwa da kuma tauye wa fararen hula 'yancinsu ba bisa ka'ida ba. Wanda idan kun fahimta masu sauraro, Netanyahu na cikin tsaka mai wuya a halin yanzu. Kuma mu fatanmu shine ya fara girbar abin da ya shuka tun a duniya kafin ya ƙarasa wurin da babu makawa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes. In muka Assalamu alaikum. Alright, so ga abin da za mu yi unboxing yau. Wannan abin da za mu yi unboxing shi ake cewa MTN 5G ODU. So bara mu yi unboxing ku gani. Kafin ne muku unboxing, za ku gane cewa in dai kana buƙatar unlimited network, so ba abin da ya fi kamata da ka siya sai me? Sai wannan 5G ODU ɗin. So wa'annan duk we don't need them, we don't need them, yeah, we don't need them. Let's go straight. Tada! So look at this. Yanzu ku kalli yanda wannan abin yake da kyau dan Allah. Kun gani? So ba fa kyan nasa muke so mu nuna muku ba. Ku ƙara gane cewa this is unlimited. Unlimited. To shikenan. Mu buɗe nan gurin. Ah, ba komai a nan gurin. So nan gurin fa idan muka buɗe shi za ku ga cewa wannan device ne kaman power bank da zaka jona mata caji. Tada! So mu ajiye shi a gefe, duk za mu nuna muku yadda ake. Kai, wannan gaba ɗaya takardu sun yawa a ciki. Kaga fa sai ka ce wanda za a haɗo maka wani abu. To yanzu ga jan wuyan kuma. This is a 5G mounter wacce yanzu za ka yi mounting haka a jikin bango ko a gidanka ko a office ɗinka. In ma za ka iya ɗora ta a saman motarka, ka ɗora ta, za ta yi ma amfani ka dinga yawo da 5G. So wannan shine yake zuƙo maka network ɗin. Daman ko wannan ita ce me wacce take distributing network ɗin. So a cikin wannan kuma in muka ɗaga again, Za ku ga wa'annan abubuwan da gaba ɗaya kake bukata ne wajen haɗa wannan device ɗin. Ku kalla fa gaba ɗaya fa, ku kalla fa, in na ku gani fa gaba ɗaya fa wa'annan kayan duk da aka tattara. Yanzu in na cire kwalin, yanzu ku kalli kayan da suke gabana, duk na wa'annan device ɗin. Kun gan su gaba ɗaya. Abin da ake so a nuna maka cewa baka da matsalar network anymore. Wannan network ɗin, idan kai mounting ɗin shi a gidanka ko a office ɗinka, baka da matsalar network. Kuma duk month ₦30,000 za ka yi subscription, kuma unlimited, kuma 100 Mbps. Yes, in muka ce 100 Mbps, ma'ana duk sakan ɗaya zai dinga reading up to 100 Mbps. So kaka bari a baka labari ko ka ji wasu suna amfani da ita maybe, ko kuma lokacin da we are out of stock ka zo ka ce mana ai kana buƙatar wannan device ɗin. So ka hanzarta, just slide to my DM and tada, bye bye.